Alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka, manyan malamai na da yan uwana ɗalibai, a gurguje ne mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rana ce mai mahimmanci a gurin mu mu musulmi, kuma a gurin mu mu da Allah ya albarkace mu, ya tarfawa rayuwar mu albarka, muka samu damar halartar gurin da za mu saurari faɗakarwa daga malamanmu. Muna gode wa Allah kan wannan ni'ima da ya mana. Bayan haka, a wannan zama na yau, kamar yadda waɗanda aka ba invitation ko aka sanar cewa zama ne wanda aka yi shi don ya zama goron sallah, wato a matsayin mu gudu tare mu tsira tare a madadin goron sallah. A wannan goron sallah an shirya shi ba don komai ba sai don irin waɗannan abubuwa na faɗakarwa, dama su ya dace a ce ana yin goron sallah da su. To alhamdulillahi, wannan zama an shirya shi ne don a tunatar da mu abubuwa da suka shafe mu a wannan addini namu, musamman a irin wannan lokuta da ake da buƙatar. Alhamdulillah, malamai Allah ya saka musu da alkhairi, kamar yadda sun kintsa tsaf don a shayar da mu irin abubuwan da tun da farko aka sanar da su, a matsayin aka roƙe su don su ilmantar da mu waɗannan abubuwa, kamar yadda mai gabatarwa zai gabatar insha Allah. Topic ɗin da muke sa rai malamai su gabatar mana a wannan lokaci shine abin da yake daidai da wannan gaba. Mun kalli abubuwan guda biyu waɗanda ana da buƙatar su a wannan lokacin. Abu na farko, yayin da aka ce an yi Ramadan gaba ɗaya, wata guda, kwana 30 ko 29, kamar yadda yanzu mun yi kwana 30, to abin da ya biyo bayan Ramadan, me ya kamata ya biyo bayan Ramadan? Maza ba'da Ramadan? Wannan shine abin da za mu saurara daga muhadir na farko, wato yayin da Ramadan ya wuce, to me kuma ya kamata? Shin Ramadan ya wuce sai mu ja mu kwanta mu zauna? To insha Allah za mu saurari a nasiha ta farko daga gurin malaminmu na farko akan wannan. Za a ilmantar da mu abubuwan da ya kamata mu tashi, wato ko mu ci gaba ko mu canja, ko canjin giya zami ko a'a ƙarin giya zami. To za dai mu ji daga gurin malam insha Allah. Wanda muka ga daidai wannan gabar kuma, akwai wata al'ada da muke da ita a baya har yanzu ma, amma ta kan canja, ta yayin da aka ce yau sallah, za ka ga iyaye ana ƙoƙarin tura 'ya'ya da 'yan uwa yawon sallah, har mata daga gidajensu bayan kwana ɗaya, kwana biyu, na uku, sai ka ga mata daga gidajensu suna kintsawa, ai gidanmu za ni yawon sallah. To irin wannan yawon sallar a matsayin ziyara da zumunci, sai muka kallace shi cewa yana ɗan taɓarɓarewa, ana ɗan samun 'yan matsaloli. Shaiɗan yakan shiga ya saka wa mutum cewa ai kar a ce kuɗi nake nema, ko kuma kar a ce ai haka dai, shaiɗan ya tasiri. To wannan su ma sai muka kallace shi, muka ga ya kamata a shirya nasiha kwarya-kwarya don a ƙara tuna mana irin abubuwan da ya kamata, ko kuma shi kansa wannan zumuncin irin wannan ake a irin wannan gabar, da kuma zumunci a gaba ɗaya, cewar wayya yake ne a addinin Musulunci, kuma ya kamata a yi shi. To waɗannan abubuwan guda biyu su ne abubuwan da muke sa rai za mu saurara insha Allah daga gurin malaman nan, wanda ta farko mun mata suna da "Me ya kamata bayan Ramadan?" Me ya kamata bayan Ramadan? Ta biyu mun mata suna wato "Zumunci a ƙafa yake", wato ba a aljihu ba, duk da aljihun yakan taimaka a zumunci, duk kamar yadda na san za mu saurara daga gurin malam. To amma dai zumunci a ƙafa yake, mun ɗauki Hausar da Hausawa suke, a ƙafa yake. Muna roƙon Allah, Allah ya taimaki waɗannan malamai, ya jagorance su wajen fito mana da abubuwan da za su amfane mu. Mu kuma Allah ya ba mu ikon karɓa da aiki da shi. Aqulu qawli hadha, astaghfirullahi li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا.
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Manyan malamanmu na wannan guri mai albarka, dattawanmu da iyayenmu, shehunanmu da malamanmu, ciki har da ustazanmu da 'yan uwanmu ɗalibai, muna fatan sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan sallama ta addinin Musulunci, kamar yadda an yi mini ko an bani dama da in tunatar da kaina da 'yan uwa musulmi kan abin da ya shafi mas'ala ta mai zai biyo bayan Ramadan. Dukkanin abin da zai biyo bayan Ramadan shine dai a cikin watan Ramadan. Dukkanin abin da muke gudanarwa a cikin watan Ramadan, an shar'anta mana shine don ya zamanto mun yi training, mun yi ƙoƙari mun ɗabbaƙa shi, ya bi jini da jijiyarmu, ya bi namanmu, ya bi zukatanmu, ya lashe dukkanin ainihin al'amuranmu, wanda za mu ci gaba da ɗabbaƙa shi a cikin watan Ramadan. Zai yiwu ya zamanto a ce ka ɗabi'antu da wata irin ɗabi'a, kai ka ce siffar mala'iku ce a cikin watan Ramadan. Saƙon Allah ya yi ƙaranci. Dama Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gaya mana cewa shaiɗanun ma an yi tasfidin su, an kukunce su, an ɗaɗɗaure su, ba su da ainihin wato sakat a watan Ramadan. Wannan yasa za ka ga cewa ayyukan ɗa'a suna ƙaruwa, suna yaɗuwa, suna ci gaba. Mutumin kirki ya tabbata a matsayin mutumin kirki, mutumin kawai ya juya ya zama mutumin kirki. A watan Ramadan ake dagewa da karanta Alkur'ani mai girma. A watan Ramadan, kamar yadda aka faɗaitar da mu a sunna ta ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare da halin ma'aiki tsira da aminci ke a cikin Ramadan. A watan Ramadan ake ainihin yalwata hannaye ta hanyar kyauta, alkhairi, ciyarwa, kula da maƙota da zumunci. A watan Ramadan ake tausayawa masu raunin ƙarfi. A watan Ramadan ake taimaka dukkanin marasa galihu. Hatta abin da ya zama mana na wajibi ko lazimi na kula da haƙƙoƙin marayu a koda yaushe, sai ga cewa a watan Ramadan aka fi dagewa wajen yi musu ainihin wato gata a matsayin a zama iyayensu kamar yadda ubansu yana nan, ta hanyar ba su abinci da kulawa da tattalinsu da yi musu ɗinkin sallah. Amma kash, halin da muka samu kanmu, sai ga idan Ramadan kuma ya wuce, sai ya zamanto kama a ce watan kawai da aka san ana samun rahamar Allah shine watan Ramadan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halatta mana wannan tsari ne don ya zamanto a sai mun saba da shi, ya bi jikinmu, mu ɗabbaka shi a watan Shawwal, daga nan kuma har watan Ramadan ya sake zagayowa. Muna halin da muka samu kanmu a cikin Ramadan, sai mu sake cin ɗamara wajen ƙara lamba idan wani Ramadan ɗin ya zo. Ba mu da tabbacin cewa idan Ramadan ya zo muka yi aikin ɗa'a, Shawwal ya zo muka canza, shin wani Ramadan ɗin ta zai sake tadda mu a cikin aikin ayyuka na ɗa'ar Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ba mu da wannan tabbacin. To tunda ba mu da tabbaci, sallar da muke gabatarwa ta yau da kullum ma, wadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yake cewa "Sallu kama ra'aytumuni usalli" ɗin nan, to sa ke salli salatul muwaddi, kai sallah irin sallar daga ita ce ba za ka sake yin wata irin wannan ba. Masalan, idan sallar azhar ce, to ka ringa yin sallar azhar din a matsayin tunaninka na cewa to ina jin ita ce murfin sallar azhar ita ta duniya. Idan la'asar ta zo, ka yi sallar la'asar irin sallar la'asar ɗin da kake da to kila ita ce sallar la'asar ita ta ƙarshe a duniya. Haka haka ne za ka dinga yi, salli salatul muwaddi. To ashe kenan ka mu'amalanci Ramadan ko ka mu'amalanci ainihin wajen Ramadan kamar mu'amala ta mai ban kwana da irin ayyukan lokacin da kake yi, ta hanyar lazumtar Alƙur'ani mai girma. Lalle watan Ramadan watan Alƙur'ani ne, ta ma ba ƙaidinsa cewa iyakaci za a aika karanta Alƙur'ani ba, ko iyakaci za a tsaya ayyuka da nasoshin Alƙur'ani ba, ko iyakaci za a tsaya a ƙayyade wa mutane wani wurdi auradun Alƙur'ani ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama kowanne kwanaki cikin kwanakin shekara ɗin nan yana yin tuhajjidi, ko yana ƙiyamun laili, ko yana raya daransa da salloli na ibada da ainihin wato ayyuka na alkhairatai. Abinda aka san Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yana yi, idan Ramadan ya zo sai ya ƙara. Babu bambanci tsakanin malamai da kuma akasinsu, tsakanin malamai da kamar gama gari irinmu, babu bambanci wajen nacewa bin Allah. Wato abin da ake so a cikin ayyukan naka shine a samu takawa, a samu abin naka ya dace da koyarwar Allah.
Koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya dace da ainihin Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda magabata suka aikata. Ba a magana cewa wannan malami ne, ko wannan mai kuɗi ne, ko wannan basarake ne, ko wannan mabiyi ne. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila. Me yasa? Lita'arafu, saboda inna akramakum indallahi ataqakum. Allah yake cewa ku mutane, kun ga fa halittar da muke muku, mun yi ku ne daga namiji zuwa mace, daga namiji da mace. Sannan kuma muka hanyanta muku ya zama dangogi da ƙabilu don ku san junanku. Wanda ya fi kowa daraja da girma da ƙima a wurin Allah subhanahu wataala, wanda ya fi kowa jin tsoron Allah. Muhallin shahid shine tsoron Allah da muke so ya zama a ce an halitta mu don mu san junanmu, mu sami girma gurin Allah, to ba kaidinsa iya watan Ramadan ba. A cikin Shawwal, Zulqa'ida, Zulhajj da sauran watannin ainihin wato na shekara da Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara mana. Mu siffantu da ɗabi'a irin ta alkunya, irin ta haƙuri, irin su kyauta. Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wuce ta wani guri a hanyar Madina. Sai ya ga wani mutumin Madina yana yi wa ɗan uwansa wa'azi akan alkunya. To shikenan sai manzo Allah ya ce da'ahu fa innal haya min al-imani. Ta ƙyale shi ma a dunkule a tattare ita kunyar nan da kake ji tana cikin imani. Mu tambayi kanmu, yaya kunyar mu take a yau? Muna da kunya? Idan muna da kunya, ya muke sarrafa kunyar tamu? Shin na gaba yana kunyar aini a yana, wato na ƙasa yana kunyar na gaba? Mata suna jin kunyar maza, yara suna jin kunyar manya, ainihin mu ma muna jin kunyar malamai. Haka haka za mu yi ta tambayar kawunan mu a babin kunya. Idan mutum yana da kunya, to ba zai saba ma Allah subhanahu wata'ala ba. Idan mutum yana da kunya, ba zai ɗauko wa kansa abin da zai hallaka masa kamar shan giya, kamar sata. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana da kunya da imani a dunkule suke guri ɗaya. Innal haya wal imana qurina jami'a, a dunkule suke gaba ɗaya. Idan ɗaya tafi, ɗayan ma tafiyarsa yake yi. To me muke so mu fito da shi cewa da kunya da imani suna dunkule? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yashribu sharibul khamri hina yashribuha wa huwa mu'min. Mashayin giya baya shan giya a yayin da yake shan giya a lokacin da yake da imani. La yasriqu sariqun hina yasriqu wa huwa mu'min. Barawo ba zai yi sata ba a lokacin da yake sata alhali yana da imani. Wata abin da malamai suka ce shine sai an sunsewa mutum imani, an raba shi da gangan jikinsa, an yi masa inuwa kamar lema da shi, sannan yake hawa irin wannan saƙon Allah ɗin. Idan ya gama wannan saƙon Allah, to ta yiwu ya zama to a dawo masa jikinsa bayan ya kammala aikin, amma dai ba haɗu da wannan aikin saƙon Allah da imani a tare lokaci guda ba. To yaya muka samu kanmu za ga cewa zinace-zinace a watan Ramadan sun yi sauƙi, sace-sace a watan Ramadan sun yi sauƙi? To yaya kuma a watan Shawwal muke nema ya zama to a ce mu mai da su kamar halattawa kanmu abin da suke ba halal ba ne? Har kullum duk sanda na samu dama irin wannan nakan tuno abin da ya faru wata rana ina kan hanyar Kaduna. Ban sani ba, a lokacin nan shi ake yi kamar ba da Hausa ba da mutanen da nake tare da su. Ina gaban mota muna tafiya, motar haya ce, sai ji suna shira. Ashe labarin da yake bayarwa yake cewa lokacin da muka je bikin ɗaure shi, wala sai da shira ta yi nisa sai na gane yadda aka dosa, ashe ana ko jibi Ramadan ko gobe Ramadan ne, wai an tafi bikin ɗaure shi ɗan. Sannan bayan kuma haka sai yake ba da labarin bara da aka tafi bikin kwanto shi. Na nufin an hau idi an dawo, duk abin da ka san ana yi na haram da baɗala da kowane irin nau'i na salon fasikanci da shaye-shaye, to an tafi a halattawa kai ranar, ko da ba bil kauli ba, bil amal, ta hanyar aikatawa da gaban jiki, an tafi a halattawa kai wannan rana. Wani abin sai da aka yi nisa kaman ba da Hausa ake sannan na fassarawa kai na abin, tunda ba abokan tafiya ta ba ne ba. Wannan ya nuna cewa to shi kenan al'umma haka take kenan. Idan Ramadan ya zo sai a siffatu da ayyuka na ibada da kamala da kowane irin nau'i na jin daɗi da za a bauta ma Allah daidai, amma idan ya wuce kuma sai ya zamanto a halattawa kai ta hanyar aikata abin da bai dace ba a watan Ramadan.
Masu yin alkhairai ta hanyar kyaututtuka da sadaka da ciyarwa, sai ga hannunsu duk ya dunkule kamar hannayen kutare a lokacin da Ramadan ya fita. Kowa ya ɗora bakin buhunsa, kowa ya saki ainihin wato azara da takware rumbunsa, ana fito da abinci. Shikenan an gama, sai kuma baɗin Allah ya kai mu. Masu kowane misali, alal aqall misali, mutum da ke karanta Alƙur'ani mai girma, ko da a ce misali mai yin ainihin sauka ɗaya ne a sati ko a kwana 3 ko a kullum, kamar yadda wasu bayan Allah suka yunkura, suke ta yunkuri a kai, sai gama Allah ya ke mai haɗa wata 2, 3 bai tare da ya yi sauka ɗaya a wajen Ramadan ba. Yana jin cewa ba watan Qur'ani ba ne ba, wata ne na kowane irin nau'in bauta ma Allah subhanahu wataala a wannan lokaci. Suna ta yana da matuƙar kyau mu tsaya mu lura sosai da irin abin da za mu bauta ma Allah da shi, kuma abin da za a yi mana sakamako a kansa abin da muka mutu muna aikatawa. Ta yiwu ya zamanto a sai mu kwashe kwana 30 ko 29 muna ta ibada, muna ta ƙoƙari, muna ta sadar da zumunta, muna ta ainihin ciyarwa, muna ta shayarwa, muna ta yin gaskiya, tunda mun ji a Ramadan an karanta mana ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya wanda suka yi imani, Allah ya kira masu imani yake cewa to ku ji tsoron Allah sannan ku kasance cikin masu gaskiya. Sai ya zamanto a sai hatta setin harshe, sai ga mutum ya saita harshensa a kasuwancinsa, ya saita harshensa a siyasarsa, ya saita harshensa kowane irin ɗabi'a da mu'amala a cikin Ramadan. Ana cewa Ramadan ya wuce kuma sai ya koma ungulu ta koma gidanta na tsamiya. Wanda yake yin ƙarya sai ya koma ƙarya, wanda yake tsegumi sai ya koma tsegumi. A Ramadan ya ƙaura cewa majalisar tsegumi, amma ran sallah, daga ran bikin sallah sai ya dawo majalisar tsegumi. Gurin da ya kamata a saro sabon itace a saro, gurin da ya kamata a kawo sabon shimfiɗa a kawo, gurin ya kamata a gyara dandakali shi ma a gyara shi, za a ci gaba da kuma aikin da aka saba na shekara. Wannan yake nuna mana cewa wajibi ne ya zama to a ce mu kula da irin wayannan abubuwan ƙwarai da gaske don mu gane Allah Tabaraka wa Ta'ala ya aiko mana annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare dan ya zama mana rahama, ya zama mana shiriya. Wanda duk yi wannan shiriyar ta annabi sallallahu alaihi wa sallama to ba zai taɓe ba, kuma ba zai ainihin wato shiga cikin kuncin rayuwa ko ɓata ba, ba zai taɓe ba, ba zai ɓata ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ba a cikin watan Ramadan ne ba ne ya gaya wa al'ummar duniya yake cewa taraktum ala mahajjatil bayda lailuha ka naharuha la yazigu anha illa halikun. Ba a Ramadan kawai ya faɗi wannan, manzon Allah ya gaya mana ne a jami'u ayyamis sana, dukkanin kwanakin shekara. Annabi ya ce sanda ya bar duniya yake cewa na baku akan fara hanya kal, lailuha ka naharuha, daranta kamar rana tas, ba komai na aka dawo, la yazigu anha illa halik. Wanda duk ya kauce daga wannan hanyar ta annabi sallallahu alaihi da ya bar al'ummar duniya akan ta musulunci, to wannan ya zamanto mubik, wanda Allah ya tozartar da shi, ya halakar da shi. To yaya za mu yi mu da sunna ko hanya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Kamar yadda ake fassara sunna, ana fassara ta da hanya din. To mu je a hanya ko sunna ko ɗariƙa ɗin, ko ma a ya ka ɗauke ta dai, tana nufin hanyar da kake yin rayuwar abin da ka tafi a kai. To wannan hanyar da annabi ban mana ita a kai tar take. To kuma idan Ramadan ya zo sai mu ɗauka tar take, amma idan Ramadan ya wuce sai kuma tundum. Wannan duk wanda ya ɗauki wannan ɗabi'ar akwai matsala, baya da garantin cewa Shawwal ko Ramadan zai dawo yana daga cikin masu rai. Idan Ramadan ya zo yana cikin masu baɗala, masu ƙarya, masu ta'addanci, masu kafirci, masu fasikanci, to fa innamal amr bil khawatim, abin da ya mutu kai a kansa za a tashe shi. Ya kwashe Ramadan yana karatu, yana sallar dare, yana ta ƙoƙari, yana ta siyarwa, yana ta gaskiya, yana ta amana. Ramadan ya wuce, ya halatta wa kansa abin da ke ba halal ba a lokacin, sai ya mutu. To ba za a tashe shi kan aikin Ramadan ba bayan Allah, akan aikin abin da ya mutu a kai a wannan lokacin, a sa'ar, a yayin, a wannan abin da ya mutu a kai, a kai za a tashi a masa hisabi kan abin da inda wani amal bil kawati, abin da ya mutu kai shi za a ɗauka a ɗora a kai a ci gaba, har kuma ya zama a masa hisabinsa da irin wannan aikin bayan Allah. So da mu gane cewa shi kenan idan muna son mu gane addinin musulunci, to mu ɗauko hadisin na Tamim bin Aus, Allah ya ƙara masa yadda, al-Ansari. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa addinu an-nasihatu. Duk addini gaba ɗaya a dunkule nasiha ne. Mu da muke zaune a majalisar manzo Allah ya sa sai ka ce to gawa ya Rasulullah? Sai ce addini nasiha ne ga Allah, Addini nasiha ne ga littafin Allah. Addini nasiha ne ga manzan ko littattafan Allah. Addini nasiha ne ga manzannin Allah. Addini nasiha ne ga shugabannin musulunci da al'ummarsu. To sai malamai suka ce, shi yaya za a yi addini ya zama nasiha ga Allah? Hanyar ita ce yin imani da shi, da siffanta shi da abin da ya siffanta kansa, ko siffanta shi da abin da Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare siffanta shi da shi, da kuma ainihin wato a cikin wannan to akwai mu'amala wadda ta shigo. Wace mu'amala ce ta shigo? To a cikin wannan addi'a nasihatul lillah, sai ya zamanto akwai almuhabbatu lillahi, almu'adatu lillahi, almuwalatu lillahi. Idan kana so za ka yi mu'amala da mutum, to ya zamanto dan Allah za ka yi wannan mu'amala da shi. Wannan ya zama nasiha ne ga Allah. Idan kana so ka yi nasiha ga Allah, ya zama ƙin da kake wa wani saboda ya kaucewa tsarin addinin Allah ne, ya zama nasiha ga Allah. Kana son ka yi nasiha wa Allah tabaraka wa ta'ala, to a nan sai ya zamanto a ce muwala, jibuntar lamari da kai kana soyayya da wani, to ka yi ta ne lillahi, dan Allah. Dole shi ke cewa an samu annasihatu lillahi, annasiha li kitabillah, ko ya zamanto za ka yi nasiha yadda addini ke zama nasiha ga littafin Allah, sai ya zamanto imani da dukkanin littafan da suka sauka daga sama, ka gane cewa almunazzalatu min as-sama'i, wanda suka sauka gaba ɗaya daga sama, to sai kuma ka zo ka yi imani da su gaba ɗaya. Bayan ka yi imani da su gaba ɗaya, sai kuma ka zo ka ɗauki Alƙur'ani ka ɗora su a kai, ka ƙudurce, ka yi yaƙini, ka tabbata Alƙur'ani in an haɗa su gaba ɗaya kuma shi ne sama da su. Ka yadda cewa shari'ar Alƙur'ani ita ce shari'ar za ta share dukkanin shari'o'in baya. Ka yadda Alƙur'ani shi ne mabuwayi akan sauran littattafan. Wannan kayi nasiha ga littafin Allah. Nasiha ga littafin Allah, ka karanta littafin Allah, ka yi tarcin littafin Allah, ka lazamci littafin Allah a cikin Ramadan ko a cikin watan Ramadan. Nasiha ga littafin Allah, ka fahimci ma'anonin littafin Allah. Nasiha ga littafin Allah, ka yi aiki da ma'anonin ayoyin Alƙur'ani mai girma a cikin Ramadan da wajen Ramadan. Nasiha ga littafin Allah, ya zamanto a ce ka karantar da littafin Allah, kamar yadda wani hadisin ya tabbatar shi, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama. Kana karanta shi, ka koye shi, kuma ka karantar da shi. To nasiha ne ga littafin Allah. Nasiha ga kuma manzannin Allah, ka yi imani ga dukkanin manzannin Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ne ya aiko su da shari'arsa. Sannan ka zo ka ɗauki shari'ar Annabi Muhammadu ka tsora ta kan shari'o'in gaba ɗaya, ka ce ita shari'ar Annabi Muhammadu ita share dukkanin shari'o'in Annabi a sauran annabawa. Sannan ita ce kuma ta zamanto hanyar da za ka bi ka rayu akan addinin Allah. Za ka yi wannan ne a cikin Ramadan da wajen Ramadan. Sannan ka zo ka koyi sunnar manzon Allah, ka koyi ayyukan da manzon Allah yake gabatarwa, ka koyi koyarwar manzon Allah sallama. Kuma ya za ka yi ka koyo aikin manzon Allah? Ba a koyo aikin manzon Allah fa ta hanyar Android waya, ka hau network ka je ka binkito sunnar manzon Allah, ba a yi. Baya zama ka je ka kulle kanka a ɗaki kai ta nazari ka gano sunnar manzon Allah, ba a yi. Yadda ake gano sunnar manzon Allah ta hakika, gurin malamai ake zuwa su yi bayani, su karanta maka, su koya maka, su ɗabbaka maka, ka koya, zuciyarka ta saba, kamar yadda zama da su ma yake nuna maka aikin ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wannan ana yin wannan ne a cikin Ramadan da kuma wajen Ramadan. Yana daga cikin koyon halayen manzo Allah sallama, yadda za ka gane cewa Annabi sallama bai mai da abin duniya wani abin damuwa ba. Shi yasa idan ka zauna gurin bayin Allah, sai ga cewa su ma suna yin rayuwa irin rayuwar kwaikwayon halin ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ta wajen dukkanin abin da suka samu bayar da shi suke yi, ba sa riƙewa, ba sa tarawa, ba sa kuma rowa. Kullum ƙoƙari suke su ga yaya addinin musulunci zai ci gaba ta hanyar dukiyarsu, ta hanyar jininsu, ta hanyar harshensu, ta hanyar iliminsu, ta hanyar mu'amalarsu ta yau da kullum. Akan hanya ma sai koyi sunnan manzo Allah. Aikin kawai shi ke koya maka ainihin wato yadda ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake rayuwa. Nasiha ga shugabannin ainihin musulunci, a yadda malamai suka fassara shi ne biyayya gare su, nuna musu hanyar gaskiya, nuna musu yadda al'amari yake a shari'ar musulunci. Idan sun kauce, zuwa yi musu nasiha, A yi musu biyayya. Idan wani ya kauce akan layin su, a dawo da shi kan wannan layi. Wannan shine nasiha ga shugabannin musulunci. Yaya nasiha take kuma ga al'ummar musulmai? Nasiha ga al'ummar musulmai shine bayyana da soyayya tsakani. Ka dinga ƙaunar 'yan uwanka musulmi kamar yadda kake ƙaunar kanka. Kamar yadda Anas dan Malik, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya gaya wanda yake cewa imanin ɗayan ku babu yana cika sai ya zamanto ya so ma ɗan kansa irin abin da yake so ma ɗan uwansa, wa bil akas, sai ya ƙima ɗan uwansa irin abin da yake ƙiwa kansa. Baya son talauci, to kar ya so talauci ya samu ɗan uwansa musulmi, ahlu la ilaha illa, mai jar fata ne ko mai bakar fata, babba ne ko ƙarami. Baya son tashin hankali, to kai ya so tashin hankali ya samu ɗan uwansa musulmi. Baya son rashin lafiya, kai ya so cuta ta samu ɗan uwansa musulmi. Baya son karyewa arziki, to kai ya so karyewa arziki ta samu ɗan uwansa musulmi. Wannan ya zama to nasiha ce ga ainihin al'ummar musulmai da kuma irshadantar da su da karantar da su da nuna musu hanyar da za su yi rayuwa wanda za su ci ribar duniya da kuma lahira. Shi yasa dan mu gane cewa Annabi tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi ya zo ne dan ya fitar da mutane daga duhu na jahilci ya koma da su haske na ilimi, daga duhu na kafirci ya koma da su haske na imani. Sai ya zamanto ya gaya mana wasu ƙa'idoji guda uku, a wata ruwaya guda huɗu. Sai ya gaya mana manya-manyan abubuwan da ke kai mutane wuta. Sai ya gaya mana akwai shirka. Shirka, ita wannan shirkar malamai suna kasa ta gida biyu. To so ake ka kiyayi shirka a cikin Ramadan, ka kuma kiyayi shirka a wajen Ramadan. Ita wannan shirkar malamai suna kasa ta gida biyu: akwai i'tiqadi, akwai amali. Wato shirka ta i'tiqadi, ya zama to a aqidarka ka hada Allah da wani auren bauta, kana bauta ma Allah, kana bauta ma wani Allah. Shirka ta amali, ya zama to a ce ka dinga ji a ranka tasirin wani daidai yake tasirin Allah. Masalan a ce idan baka samu ba, ai fada ma wannan ne ya hana in samu. Wannan ba a kaddara mata shirkatul kubra, ke dai asuwa karamar shirka ce wadda kila tana da wani sababi da kai ainihin wato yayi karitul hali da ita, to sai a kaddara mata. Duk da haka so ake ka sallama ma Allah lamarinsa. Baka da lafiya, ka kaddara Allah ne ya kawo rashin lafiya, ba maye wanda ne ya kama ka ba, ba wani ne ya jefe ka ba, ba kuma ainihin wato kambin baka ne wani ya same ka ba. Ko da akwai shi, eh, an ji akwai shi, ba wanda yake inkarin wannan, musamman ma a saɓani da aka samu gurin malama. To eh, akwai shi din, to shi ya zama to a ce kai imaninka ko me ya same ka, ka yadda daga Allah subhanahu wataala ne. Na biyu, ma'aiki tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa akwai abin da ake cewa qatlun nafsin lati harrama Allahu illa bil haqq, kisan rai wanda Allah ya haramta a kashe in ba da cancanta ba. Wannan kisan ran akwai kisa ma'anawi, akwai kisa haƙiƙi. Kisa haƙiƙi haramun ne a addinin musulunci, kamar yadda shi kansa ma'anawi haƙiƙa haramun ne a addinin musulunci. Masalan, ka kashe shi ta hanyar sara ko yanka ko harbewa, ko kuma ya zamanto a ce ka sabota rayuwarsa mutuwa ta hanyar ture shi a mota ko kaɗe shi a mashin, a dalilin da ka sani cewa abin da ya sa muke ɗauka wani a haƙiƙi, kawai da malamai suka tabbatar, shine a ce kana da wani abu da kasancewa in babu shi a cikin ƙarfe baya tafiya daidai, kamar a ce babu burki a abin hawanka, ka sharo shi da gudu, ka yi tafiya ka a cikin gari kana ɓaɓare, kana ta gudu har sai ka tunkuɗe yaran mutane ka kashe shi. Ko kuma ya zamanto a ce duk abin da yake da amfani a ciki ka cire amfanin da shi, ya zamanto akwai wani nau'i na ganganci, kamar gudu, kamar rashin ham, kamar rashin miro, kamar rashin me, kamar rashin lafiyar ita kanta, ko kamar ma sa masa wata ƙara ta musamman wadda ta saba da ɗabi'ar da aka san shi a kanta. Misali, irin abin da muke yi mu da kanmu, mu cire salansa, mu ruɗa wanda ya taho, gabas zai yi ko kudu zai, arewa zai yi ko kuwa, sai a haɗu a ka. Shi ma da daga cikin abin da ke kisa ne wannan. In ka sabota masa, a ka'idan malamai sai ka biya diyya daidai da yadda wanda ya zo ainihin wato ya kashe shi da kuskure. Za ka biya diyya cikakkiya ta naira sama da miliyan 80 da wani abu. Ga dai malaman lissafi na suna gurin. Masalan, ya zama to a sai ka sabota masa mota ta kowace irin hanya da kuskure, ba da ganganci ba. To a nan gurin kisa ma'anawi yana iya tasowa ta hanyar ka kashe masa imaninsa, ya zama to a ce ka zare alaƙarsa da Allah, ka zare alaƙarsa da manzon Allah, Ya zamanto wani babban safe na duniya, ba abin da ya sani kawai sai tunani da ba ruwansa da shi, yana ga abin bautan ma an tafi akwai matsala. Dole shi da kisa na ma'anawi. Ce wani irin halin muka samu kanmu a cikin Ramadan wajen saita al'amuranmu? Guje-gujen ma baya yiwa, amma daga ran sallah ranar mun buɗe fayil na sabon guje-guje. Idan akwai abin da muka koyo ma a wani guri, ba za mu ɗabbaka shi ba ran sallah. A lokacin da ake turmutsu, a lokacin da ake hayaniya, a lokacin da ake tafiya wasanni da ziyarce-ziyarce, a lokacin kuma sai mu buɗe kayan gudu. Har yanzu a wannan maganar da nake ba huce awa 2 ba, a lungu wadda da wuya a sami kiliyar mashin guda uku, ga wani ƙaton rami a wurin, wallahi mutum uku suka taho da gudun da kai ta za ka ce turo ma suka hara, wanda na tabbatar babu kilomita 1 wanda za a zauna lafiya. Amma wallahi sun taho da gudun kai ka ce hanya ce suke gano daga nan zuwa Turoma, gudu ne. Na tabbatar wannan gudun ya fi kimanin ainihin wato a ce mita suna tafiya kamar kimanin 70 ko 80 a lungu mai ɗauke da mutane. Wani abu yana faru kuma da wani bikin sallah ne, murnar sallah ta zo ne. Wani abu yana faruwa sai a dinga haɗo da manya yara cewa ai haƙuri, haka Allah ya kaddara, ya za a yi, haka Allah ya so. A ta bibiyar manya ana samun manyan riguna, ana zuwa ana ba da haƙuri. To an hana irin ta a wajen Ramadan ma, an hana irin wayannan ainihin abubuwan da ba su da alaƙa da ainihin wato kiwon lafiya. Za Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa komai Allah ya baka amana, ta lafiyar da Allah ya baka amana ce akan ka, wajibi ka kula da ita, kuma za a tambaye ka kan wannan lafiyar, yaya ka sarrafa ta, yaya ka juya ta, yaya ka bi Allah akan ta, yaya ka je wa Allah da wajen tasarrafi da wannan lafiyar da Allah ya baka subhanahu wataala. Abu na uku akwai an tazni bi halil zalika, wato yin zina, zina, zinace zinace. Wajen an samu sauƙi ƙwarai da gaske wajen matsaloli da ake biyo suke biyo bayan zinace zinace da barkatai. Amma daga bikin sallah, shedan ya zo ya aboci matan, ya aboci mazan, an yi tafiya daga nan zuwa ainihin wato tafiya yawmin walailatin wata ma sai ta ɗauki saurayinta ko ta ɗauki mutumin da ba muharraminta ba, sai su yi tafiya ta kimanin abin da ya shafi kilomita 20 zuwa 30. An tafi bikin sallah ne, wani guri na hutawa, a je a hole, a ci abinci, a sha abin sha, a more, an dawo soyayya ce. Ba wanda yake da tabbacin da yake faruwa a hanya, ba wanda yake da garantin da yake faruwa a can gurin hutawar, ba wanda yake da tabbacin cewa matarsa ce ko ba matarsa ba ce. Muƙaddara ma matarka ce, ina muru'a take, ina mutunci yake da ka ɗauki matarka kai gurin mutanen da kowa ya ɗauko matarsa ana yin abin da aka dama? Ko da a ce muƙaddara ma matarka ce, ina mutuncin mutuntaka yake a irin wannan gaba? Duk abin da za mu ɗauka mu gane cewa abu ne mai kyau ko ba mai kyau ba, farko sai ka duba ga wani babban mutum a garin ku yana yin irin wannan. Idan ba irin wannan, sai ka tsaya ka tambaye kanka, anya ba abu mai kyau ne? Da mai kyau ne zan ga babban malamin garin mu yayi. Tunda kuma babban malamin garin, ina jin ya kamata in ƙyale wannan abu har sai na samu ainihin kashafi cewa abin daidai ne. Saboda yana da fa'ida ƙwarai da gaske mu tsaya mu lura da waɗannan abubuwan ƙwarai da gaske don kar su lalata mana abin da muka samu na ainihin promo na ci gaba a cikin watan Ramadan. Mun samu gwaggwaban ayyukan alkhairi masu yawa. Mun kashe wata 10 ko mun raya wata 10 da ibada, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya azumci Ramadan za a bashi lada na kimanin ya azumin wata 10. To shikenan, sai kuma ya zo dan wata 2 ko kuma kwana 6 da zai dora akai, kamar yadda hadisin Abi Ayyub al-Ansari, Allah kara masa yadda, yake faɗa, yake cewa man sama Ramadan summa atba'ahu sittan min ash-Shawwal, sai yake cewa faka annama sama dahar. Mutumin da ya azumci watan Ramadan sai ya zo ya bibi watan Ramadan da kwanaki guda 6 a cikin watan Shawwal, to sai aka sami wani bananza na lada da ya samu. Ladan ya kai kimanin a ce ya azumci shekara gaba ɗaya, ko kuma ya azumci zamaninsa kai gaba ɗaya. Kan annama faka annama sama dahar, kamar ya azumci ainihin wato zamani gaba ɗaya. Malamai suka ce, kamar yadda muke yawan maimaita mana cewa baka da ikon fassara abin da malamai suka faɗa ba, sai abin da suka faɗa shi za ka hau. Malamai suka ce abin da ake nufi da wannan gabar shine mutumin da ya saba yin azumin watan Ramadan 30 ko 29, sannan kuma ya bibiye shi da guda 6 a cikin watan Shawwal. Ba fa ya azumci Ramadan sau ɗaya ya yi sitta Shawwal sau ɗaya ba. Idan ya wannan kamar ya azumci shekara ɗaya ne. Amma idan ya saba wa kansa da azumtar Ramadan da kuma ainihin sitta Shawwal, sai ya zama faka annama sama dahar, kamar ya azumce zamani gaba ɗaya.
Dukkanin malamai guda uku sun yi ittifaki akan wannan mas'ala cewa watan a sita Shawwal abu ne da ya kamata a ce sunna ce ko mandubiya ce ko musahabi ne, sunna musahabiya wajen ainihin a rayata za a samu ainihin wato bonus na lada sosai, wanda kamar an azumce ainihin shekara guda. To yaya ladan azumce shekara guda yake? Ladan azumce shekara guda babu wanda ya sani sai Allah subhanahu wataala. Domin Annabi sallallahu alaihi har ya bar rayuwarsa ta duniya bai nuna mana ga adadin ladan da za a ba mai azumi ba. Ya tabbatar mana cewa kowanne irin aiki mutum ya yi ma Allah guda ɗaya mai kyau ina da lada guda 10, ko ina da hasana guda 10. In yi hasana mai kyau guda ɗaya za a bayi ladan hasana guda 10. Amma sai taksisi na istisna'in wata ɗaya tak ishe illa som, ko na abu ɗaya ce illa som, sai dai azumi. Fa innahu li wa ana ajzi bihi, nawa ne, nawa ne, kuma ni ne zan yi sakayya akan da shi. Wannan yake nuna mana cewa to Imamu Malik yana da magana akan irin wannan mas'ala din, ba don komai ba saboda yana da amfani da wata mas'ala da ake ce mata saddar zari'a. Duk abin da za a samu wata ƙofa da wani abu zai shigo wanda saɓanin abin da yake na hakika, shi Imam Malik sai zai toshe gurin. Masalan sun sa idan mutumin wani mai daraja ne, ana tsammanin za a yi koyi da shi, kowa ya ɗora kansa sai sita Shawwal. Imamu Malik shi kadai yake da wannan ra'ayin, sai ce to yana ga cewa shi sai ya ajiye sitta Shawwal domin ayyuka suna da yawa. Na biyu, sadar da sitta Shawwal da ranar fidiri ko ranar ƙaramar sallah, Imam Malik ya ce a makruhi ne. Abu na gaba ya zamanto a ce ya jeranta shi ma shi a gurin Imam Malik. Me yasa duka wannan? Sai ya ce akwai amawa, gama garin mutane irinmu. Idan suka ga mutane unguwa guda ana ta ƙoƙari ana a tashi a yi sahur, sita Shawwal ya zo, sai Allah sarki, kaga Ramadan din bana kwana 36 ne, sai a ɗauka bai kare. To kamar yadda ake nuna mana, muna fata abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kuskuren kuma Allah ya gafarta mana. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya sa malami na gaba ya zo, yan gurabobi din da yan gabobi da kusakuran da suke ciki na tabbatar zai fita kansa. Muna fatan Allah ya bashi dama haka. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum.